بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci ta Talata, daren Laraba, 6 ko 7 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da daren 13 kenan ga watan 8, 2024 miladiya in ya tabbata a haka. Mun saba haɗuwa a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin tunawa da marigayi sarkin kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya yafe mishi, domin karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, na babban malamin musulunci Sheikh Wahid bin Bali Abdussalam, Sheikh Wahid Bali Abdussalam hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine darasinmu na 14 cikin jeren giyar darussan da muke gabatarwa a wannan littafi mai albarka. Kuma za mu tashi a shafi na 17. Muna karatu a ƙarƙashin Kitabul Adhan, ma'ana littafin da yake mana karatu akan kiran sallah da falalan kiran sallah da tagomashi da alkhairin da ke wajen su masu sana'an kiran sallah, ma'ana ladanai kenan, da kuma irin abin da Allah ya taskace musu na ladaddaki. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana baki ɗaya. A cikin wannan littafi za mu tashi babi na huɗu, babin da malam ya yi mata take da almu'adhdhinu ya tulu unuqahu fi zihami yawm al-qiyama. Malam ya ce almu'adhdhinu, kaga mai kiran sallah, kaga ladani, wuyan shi yana ƙara tsawo a filin dandazon filin tashin alƙiyama. Mana shi ana gane shi ta hanyar kallon wuyan shi, za a ga tsawon wuyan shi ya fi na kowa tsawo a filin tashin alƙiyama. Wannan shine taken da malam yema babin. Amma me yasa ya ɗora yema babin wannan take? In mun shiga hadisin za mu ji. Mala ya ce wa rawa Muslimun an Talhata bin Yahya an ammihi qala kuntu inda Muawiyah bin Abi Sufyana فجاءه المؤذن يدعوه إلى الصلاة، فقال معاوية: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Malam ya ce wa rawa Muslimun, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi. Wannan hadisin yana cikin littafin Muslim, hadisi na 300.
187. Shi kuma al-Imam Muslim ya karɓo daga wajen malamin shi an Talhata ibn Yahya, ma'ana an Talhata ibn Yahya an ammihi qala, shi kuma ya karɓo daga ammin shi ya ce, shi ammin Talhatu ɗin nan tabi'i ne, yana cikin tabi'an da suka zauna a gewayen sahabin manzo Allah sallallahu Muawiyah ibn Abi Sufyan a garin Kufa kenan a lokacin da ya riƙe jagoranci. Shi ko Muawiya ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A shekaru zaka iya kiran shi a matsayin ka zaka iya sa shi a matakin kibaru sahaba, ma'ana manya-manyan sahabbai a shekaru. To amma ana maganan sahibtan manzon Allah sallama da zama tare da shi da kwasan ilimi tare da shi, to a nan gurin sai dai kuma ka sa shi a cikin sigaru sahaba. Saboda me? Sayyidina Muawiya yana cikin wanda bai karɓa addinin musulunci da wuri ba, bal ma karɓuwan musuluncin shi da rasuwan manzo Allah sallama kwana 80 da yan kai ne. To kaga dole waɗanda suka riganye shi a musuluncin su fi shi tara ilimi, su fi shi tara tsaraba, su fi shi tara kayan aiki na wannan addinin da kuma karantar da addinin. Amma in kana maganan shekaru, to yana cikin waɗanda yake sa'o'i ne a tsakankanin su Sayyidina Umar haka. Ba za ka haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi. Manzo Allah sallallahu yana sama da shi a shekaru. Kuma manzo Allah sallama ya ba Sayyidina Umar shekara 3, Sayyidina Abubakar manzo Allah ya ba shekara 2. To ka iya cewa shi Muawiya yana age mate ne na irin su Sayyidina Umar. Kaga su kuma su Sayyidina Umar a cikin sahabbai suna tabakan kibaru sahaba ne, manya-manyan sahabbai. To shi yasa na ce in ka kalli shekaru to zaka sa Muawiya ibn Abi Sufyan a matsayin kibaru sahaba. Amma in kana neman ilimi, suwa suka zauna a gaban manzo Allah sallama suka kwashi ilimi a shekara 23 annabtan manzo Allah sallama, to tabbas ba za ka kawo su Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan ka sanya su a ciki ba, saboda yana cikin waɗanda musuluncin sai ƙarke-ƙarke ya zama ya karɓa addinin musuluncin, kuma da ya shigo ɗin ya matso jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da nufin ya mishi hidima, kuma ya zama ya ɗibi abin da zai iya ɗiba na ilimin da ya samu a wancan lokaci. Shi yasa Muawiya ibn Abi Sufyan yana ɗaya daga cikin kuttabul wahyi, yana ɗaya daga cikin sakatarorin manzon Allah sallama. A waɗannan kwanakin da ya tsinci kanshi gaban manzon Allah sallama, ya samu daman da har ya rinka rubuta wani abu na wahayin manzo Allah sallama. Shi yasa in ka zo kana rubuta sakatarorin manzo Allah sallama waɗanda suka tattara wannan da darajan, to babu shakka zaka sa Muawiya ibn Abi Sufyan a ciki. Kuma shine halifa na biyar a addinin musulunci bayan wucewan Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya karɓi jagoranci a lokacin Sayyidina Muawiya yana gwamna. To amma saboda rikita-rikita, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya tanazuli, ya sauka a halifanci, ya ɗauke halifancin ya ba Muawiya ibn Abi Sufyan. Mana kaga yana da daraja da falala a wannan addinin namu, kuma yana da daraja da falalan da ka iya kallon shi ka sanya shi cikin sahabbai adalai. Mana Ahlus sunna wal jama'a suna jingina kansu da Muawiya, suna ganin darajar shi da fifikon shi, sabanin 'yan addini da aqidan Shi'a da suke zagi da munanan kalmomi dangane da shi Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, saboda irin abin da suke faɗi na ƙarerai da suka jingina zuwa gare shi, wanda yake abin da suke faɗi galibi abin da suke jingina mashi ba hakan ba ne. In ma da wani abu da ya gudana, to Allah maɗaukin sarki ya dunkula su ya ce ya yafe musu, to sai kuma me? Allah ya dunkula su a aya ɗaya ya ce ya yarda da su, to sai kuma me? Su ɗin ne ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Anhum mimul jama'a ne. Muawiya na ciki ko ba shi a ciki? To ba shi kenan ba kuma. To tunda yana ciki kuma ya shiga wannan martaban da darajar, me kuma na bibiya da wani bita da kulle da wai sai ka gano aibin wane da wane? Malam, ka zauna kai ka kalla aibin kamar kai ƙoƙarin gyarawa kafin ka tsaya kallon aibin wani. Wannan irin abin da 'yan Shi'a da addinin Shi'a suke jinginawa ga babban sahabin manzo Allah sallallahu Muawiyah ibn Abi Sufyan, babu shakka ba haka yake ba. Kuma ka ɗauka ma ƙila akwai wani abu mai ƙanshin hakan, ba wai ina buɗe ƙofar ma akwai ba, ba fashin ne. Ka ɗauka ma da shin sallamna jadalan mun ƙyale a haka, to amma kuma Allah ya ce ya yarda da su, Allah ya ce ya karɓi tubansu, Allah ya ce su ɗin sahabban ya ba su falala da darajar cewa su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi. To duk wani abu da kake kallo kuma bai isa ya rufe maka baki da wannan shaida da yabo da Allah ya mishi ba. A lalle ya isa, ya ma wuce dukkanin yanda muke tunanin za mu ɗauke shi mu sanya shi a cikin abin da za a kalla a ciki. Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma Muawiya ibn Abi Sufyan yarda da sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An Muawiya ibn Abi Sufyan ja'ahu al-mu'adhdhin yad'uhu ila as-salah. Muawiya ibn Abi Sufyan yana da mai kiran sallah wanda da zarar lokacin sallah yayi ya kira sallah, kuma zai zo ya gaya masa Sayyidina Muawiya cewa ga lokacin sallah yayi, a zo a gabatar da ibadan sallah. Kaga wannan yana nuna mana cikin aikin ladani da ladanci shine koda ya kira sallah to zai bi shi limami ya je gida ya ce mishi lokacin sallah yayi, a fito a ba da sallah. Allah ya sa kun gane wannan gaba. Kaga ashe a nan gurin dole ya zama ladani ya zama yana da alaka da me? Da limami da gidan liman. Amma me yasa yanzu ba za a daura ma ladanai dole su yi haka ba? Saboda wadatan ansa kowa. Ai shi liman zai ji kiran sallah a me? A speaker. Amma yana cikin aikin shi koda ya kira sallan koda an ji, to ya kuma je gida falon malam, assalamu alaikum, akar makalla lokaci yayi. Mun gane, sai ya rako shi, sai ya zo, sai ya fara iqama, sai ya shiga. Wannan haka za mu samu a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mu'amalan shi da Bilal bin Abi Rabah. Afwa Bilal mu'amalan shi kenan. Musamman hadisan da suke magana akan sallan subahi da mu'amalantan Bilal ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallan subahi. Galibi idan ya kira sallan subahi sai ya nemi inda manzo Allah sallama yake, ɗakin da yake kwana, sannan ya je ya gaya mishi lokacin sallah yayi, sannan su fito. To kaga haka shi ma ladanin Sayyidina Muawiya haka yi mishi, kuma haka aka samu a koyarwar magabata. Amma yanzu ba za a ɗola ma ladani a ce dole in lokacin sallah yayi sai ya je gidan liman ya zo da shi ba. A'a, sai ya zama a tsarin masallatanmu ga lokacin sallah, ga lokacin iqama, ga ma wani ɗan lokaci da aka ƙara bonus na jiran liman. To kuma akwai na'ibi, akwai na'ibi, akwai na'ibi. Sannan na biyu, darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka a wannan gaban, a musulunci da ƙa'ida na musulunci, duk wanda ya zama jagora to shine jagoran al'umma a gwamnati, shine jagoransa a wajen Allah, ma'ana a limanci, shine jagoransa a sallan janaza, shine jagoransa a komai. Wannan mu gane wannan. Manzo Allah sallama har ya gama saƙon isar da annabci, waye liman? Shine. Waye na'ibi? Bilal. Abubakar, a ina ka ji? To su ma sahabbai su suke turawa. To wannan kaga duk kun kawo ne ta molanka, amma ba a samu dalilin da ya ce sai na abba manzala sallama ga na'ibin manzala na biyu, ga na uku, ga na huɗu ba. Amma ba na ce kuma kar a sa na'ibai a masallaci ba ne, amma asali dama waye liman din? To shine komai kawai.
Shine in ya ce okay, to ina ganin ba laifi ba ne ko a iya samun na'ibi saboda rashin lafiya ko uzuri ko kaza, to sai a sa mishi wani. Amma dan an sa mishi na'ibi kuma fa ko bai zama dole ya zama wai wata rana na'ibin ya ce wai dan me wai baya bani ina ɗanawa ba. A to dama kai ne? Ka bari mana ya mutu, in an daura ka sai kai ma kai naka. Eh mana, ai da ka ji ka'idan deputy, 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 ba musulunci ya zo da shi ba. Bature ya zo da deputy. Demokaradiyya ta zo da deputy. Shugaban ƙasa sai a sa vice president, gwamna sai a sa deputy gwamna, chairman local government, deputy chairman local government. Amma a musulunci shugaba ɗaya ne, kuma dan ya tafi wannan ai musulunci kuke yi, gargajiya kuke yi, kaga kuma ba zan magana da ku ba. Musulunci shugaba ɗaya ne. Manzo Allah sallama ba yi da wani deputy da za a ce to tunda manzo Allah ya tafi to akwai deputy shi, shi zai ci gaba. Ba yi da wannan. Shine wa khataman nabi, wa khatamun nabiyyin din, ko wa khatiman nabiyyin din. Ma'ana wanda gaba ɗaya an rufe, da aka rufe kuma an datse. Shi yasa na ɗaya daga cikin hikiman da malamai suka ce shi yasa manzo Allah sallama ba bar ƴaƴan shi maza sun rayu da shi ba. Saboda me? Kar a yi tunanin to tunda manzo Allah ya tafi ai ga deputin shi. Wasu malamai suka ce sirrin da yasa duk ƴaƴan manzo Allah sallallahu maza sai aka yi ta ɗaukan su kenan, ba su ma girma ba. Ballantana su girman da za su kai kila wani ya ɗauka tun da ba shi to ai ga ɗan shi ya zama deputy ɗin shi, sai ba a ma yi haka ba. Saboda haka limanci, limamin masallaci yana da dama ya shekara ɗaya gyam shi ke limancin shi. Ka iya sa dai wane ne na'ibi, in bai zo wane zo, to shi kuma kullum yana nan. To sai mai kuma? Shikenan. An zauna lafiya. Haka halifancin Sayyidina Abubakar ba za ka samu ga wani na'ibin shi ba. Umar ba za ka samu na'ibi ba. Ka a duk abin da su ya gabata ba za ka samu ba. Kuma lokacin duk abin da kake ji na ilimi da karatu da iya karatun Alƙur'ani ko, to idan aka zo maganan sallah, to shi shugaban nan shine a gaba. Allah ya sa kun gane maganan da nake. Mana lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, suwaye manya-manyan mahaddata Alƙur'ani a sahabbai? Ba manzo Allah mutum biyar yake kera ba? Khudhil qur'ana min arba'in. Na ce biyar ne saboda wata ruwayan ta kawo huɗu, wata ruwayan da ta zo sai ta ƙara ɗaya. Abdullah bin Mas'udin, Salim Maula Abi Huzaifa, Mu'adh bin Jabal, na'am, Ubay bin Ka'ab, sai wa Abu Darda'i. Waɗannan su ne. Amma duk halifancin sai na Abubakar ba za a ce to ai Abu Darda kai ne kafi kowa, je kai limanci. A shi shine jagora, shine limami. Haka Umar shine limami. Ba ana ce makwai sayyidina Abubakar da Umar ba su kware a wajen karatu ba ne, ba shine fiqhun ba. Ana so ka gane a lokacin da ya zama musulunci ke buƙatan halifanci da jagorancin Abubakar da Umar ko, a lokacin su kuma ba su da lokacin da za su ware tsangayoyi su haddatar da mutane Alƙur'ani, don su abin da ke gansu daular musuluncin duniyan ba haddatarwa ba, sai aka bar waɗancan su ci gaba da haddatarwan, su kuma suna kula da jagoranci. Allah ya sa mun gane. To sai zama suna tafiya a haka. To kaga Muawiya ibn Abi Sufyan, kaga karke-karken musulunci ya shigo. A lokacin da ya shigo ba mene, bai ma haddace Qur'anin ba, amma duk da kuma shine jagora, shi ke jagorantar waɗanda suka zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi suka iya Qur'ani. Duk da haka kuma yana bi mene, yana bi yana neman ilimi, yana bi yana kwaso ilimi. A ga hadisin shi da Aban, Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito. Wata rana musamman ya tura leta zuwa garin Madina, wai a rubuto mishi zikirin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayan sallama sallan farilla. Bai iya ba, yana kuma halifancin.
Aban ya je ya rubuta, katibul Mughira ya je wajen Mughira bin Shu'ba ya rubuta, aka dogon hadisi aka kawo mishi, ya haddace kuma ya ringa karantar da mutane. Kaga wannan yana nuna maka ashe kuma dan jagora yana jagora ba yadda ya zauna baya neman ilimi ba, ya je ya nemi ilimi. To wannan shine fahimtar gaban da nake so mu gane. To shine kaga faja'ahul mu'adhdhinu, sai mai kiran sallah ya zo, yad'uhu ila salati, ya kira shi zuwa gabatar da sallah. Ana ya zo ya ce ma Muawiya ibn Abi Sufyan, akarbaka Allah, lokacin sallah yi, hana waqtis sala. Fa qala Muawiyatu, sai sayyidina Muawiya yake cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, ka koga na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, dangane da jinjina da faɗin daraja da falalan ladanai masu kiran sallah, yana cewa atwalun nasi a'naqan, mutanen da suka fi kowace mutane tsawon wuya a ranar tashin alkiyama su ne almu'azzinuna, masu kiran sallah. Su ne wanda da zaran an je filin tashin alkiyama za ga wuyansu ya fi na kowane wanda ba su ba tsawo. To nan gurin me yake nufi? Menene yake nufi da me malamai suka kalla dangane da me ake nufi da atwalin nasu a anaqin, tsawon wuyan masu kiran sallah a filin tashin alkiyama? Me ake nufi? Akwai malamai guda akwai sabanin malamai dangane da fassarar me ake nufi akan tsawon wuya, tsawon maganganu guda takwas. Maganganun malamai, waɗansu malamai suna cewa tsawon wuya ana nufin kaza, ana nufin kaza, ana nufin kaza, har fahimta guda takwas. Fahimta na farko su ne fahimtar malaman da suke ganin tsawon wuyan yanda ya ce tsawon wuyan hakan ne. Mana yanda ka ga wuyan mu a yanzu ko, to a filin tashin alkiyama za mu tashi da wannan wuyan namu yanda yake, amma banda masu kiran sallah. Su wuyan shi za ka gan su zololo, ya yi tsawo. Kuma tsawon wuya me yake nunawa? Kyau mana. Eh mana. Kai, baka san shika-shikan kyau ba? Lalle lalle an ji da kai. Yawa, kana saurayi? Ya kamata ka san shika-shikai da mustahabbai da farillai da sunnoni da makaruhai na kyau. Ka zo gida, wani ilimi ne na daban wannan. Eh, ka zo in kana so, amma sai ka biya. Eh, sai ka biya. Na ɗaya daga cikin shika-shikai na kyau, farillan kyau, ya zama mutum yana da ɗan dogon wuya haka. Amma wanda ga da wuyan da nan da nan sun haɗe, Allah dai ya sa mana ya sa'a. Eh, Allah ya sa mana ya sa'a dai kawai. Mana da Allah ko da fassaran waɗannan malaman ana nufin asalin tsawon wuya. Tun da ya zama suna da tsawon wuya, to alaman kyansu ya fi na kowa a filin tashin alkiyama. Saboda tsawon wuya alama ne cikin alamu na shika-shikai na farillan kyau. Mun gane ko? Maganan malamai na biyu suka ce abinda ake nufi da tsawon wuya shine galibi wani lokacin Balarabe yakan ce ma shugaba mai tsawon wuya. Idan ya za a zai kira wani shugaban shi sai ya ce ai kana ko lahu tulul unuqi, yana nufin shine shugabansu. Mun gane maganan? Ma'ana cikin jinjina wanda ake ma jagora da shugaba a yaren Larabci akan ce mishi mai tsawon wuya. To da zaran Balarabe wani lokacin ya ce maka wane yana duk ya fi su tsawon wuya, to yana nufin shine shugabansu, jagoransu. Mun gane maganan? To sai malamai suka ce an kira su da wannan tsawon wuyan ne saboda a nuna masu kiran sallah a filin tashin alkiyama suna cikin shugabanni na shiga gidan aljanna. Mun gane magana? To waɗannan malaman suka ce an kira su da tsawon wuya ne ba ana nufin tsawon wuya ba, ana nufin su shugabanni ne a filin tashin alkiyama haka a shiga gidan aljanna. Maganan malamai na uku suka ce dalilin ko abin da ake kira da tsawon wuya shine za su je ranar tashin alkiyama suna cikin mutanen da suka fi sauran mutane yawan ayyuka. Yawan ayyukansu na alkhairi ya fi kusan na kowa in ba su ba.
To yawan aikinsu da suka je ma Allah maɗaukin sarki a ranar tashin alkiyama da shi, shi yasa har ya zama wuyansu ya tsawo. Suka ce an ce suna da tsawon wuya ne saboda a nuna sun je ma Allah maɗaukin sarki bisa tsawon wuya. Maganar malamai na huɗu kenan. Maganar malamai na biyar, me ake nufi akan tsawon wuya? Su kuma suka ce ana nufin tsawon wuya, abin da ake nufi da tsawon wuya shine suna cikin wanda duk inda tsawon rahaman Allah yake, to su wannan rahaman sun fi kowa shiga wannan rahaman fiye da wanda ba su ba. Mun gane maganan? Misali, yanzu mutumin da ya zama yana mura, sai da wanda ya zo bai mura, sai muka zo sai wani ya shigo nan masallacin da turare, waye zai ji ƙanshin wannan turaren? Mai lafiya, lafiyayye. Shi wanda yake muran, duk yanda aka sufata mishi zai sai bai ji ba. Wannan ƙanshin da ya ji, ya ji alkhairi ne ko ba alkhairi ba? To haka masu kiran sallah za su rinka sunsuno da jin rahaman Allah fiye da wanda ba su ba. Allah ya sa mun gane wannan fahimta. Wannan shine maganar malamai na biyar da aka ce tsawon wuya ga abin da suke nufi. Malamai na shida suka ce abin da ake kira da tsawon wuya shine faɗin rahaman Allah. Su za su fara samun rahaman Allah kafin kowa ya samu. Yayi kama da wancan amma ba ɗaya yake ba. Wancan za su je birnin ƙanshin da kuma faɗin rahaman Allah ne, amma zuwa halasta da kuma samun rahaman Allah kafin kowa ya samu, sai masu kiran sallah sun samu kafin kowa ya samu. Shi ne fahimtar malamai na shida. Malamai na bakwai suka ce abin da ake kira da za su je ma Allah maɗaukin sarki da tsawon wuya, suka ce a ranar tashin alkiyama in kana neman jama'an da za su fi bin ko za su fi samun mabiya masu zuwa suna shaidansu a gaban Allah, to ba kamar masu kiran sallah. Wannan kuma in kun tuna hadisin da muka karanta wancan sati zai fito mana a fili. Ba haka ba ne? Muka ce hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kiran sallah yana samun mene? Ladan da kuma gasgatawan duk wanda ya ji shi. Wannan wanda ya ji shi busasshen abu ne ko ɗanyen abu, yana kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar, zai ce haqqun Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kaga da awai na shaida da tabbata babu bauta mafi cancanta da gaskiya sai Allah. Duk wani ganye busasshe da ɗanye sai ya ce haqqun, eh lalle abin da kaga shaida ka tabbatar hakan ne, mu ma mun shaida babu bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. To kaga yayi da'awa dukkanin mutum da aljan da busasshen abu da ɗanyen abu ya gasgata wannan abin da ya gasgata. To wannan gasgatawan a ranar tashin alkiyama za su je gaban Allah suna shaidawa da cewa ya Ubangiji, mun shaida bawanka wane mai kiran sallah a masallaci wane yana shaidawa da kaɗaituwanka, yana shaidawa da gaskiyar manzancin manzon da ka turo, yana kiran mutane zuwa ga sallah, yana kiran mutane zuwa ga falala, yana rufewa da kalmomi ta tauhidi. Ya Allah, mun shaida ya yarda da wannan tauhidin kuma ya kira ka, ya Allah ka bashi aljanna. To yawan cincirin dan waɗanda zai samu su mishi wannan mubaya'an, to shi yasa aka kira shi da mai yawan mai tsawon wuya. Mun gane magana? Wannan shine maganganu fahimta ƙwara bakwai cikin fahimtar malaman da suka kawo me ake kira da tsawon wuya. Al-Imam an-Nawawi ya kawo waɗannan fahimtocin da kuma sauran malamai da ba zan iya kirdado sunayensu ba don gab da zo zaman na shiga na fara bincike akan karatun, amma dai kusan biyar Al-Imam an-Nawawi ya kawo waɗannan fahimta na malamai a cikin sharhin da ya ma littafin Muslim, Sahih Sharhu Sahih Muslim na Al-Imam an-Nawawi. Ma'ana dai kowane ɗaya daga cikin waɗannan bakwai ɗin, ai kai ka san ladani ya tara alkhairi a tare da shi, ya tara tagomashi a tare da shi. To kuma ka iya cewa a fahimta, ko in ce a kalma ɗaya da zan faɗi, ka iya cewa duk waɗannan fahimtoci na malamai ko to duka ya shiga, duk ladanai za su samu.
Saboda a ƙa'ida ta malaman usul, duk lokacin da kaga saɓanin malamai akan wata mas'ala, idan saɓanin ta tanawu'i ne ba ta tabadin ba, ma'ana malamai sun fahimci mas'ala kaza, wane ya ce ai kaza ake nufi, wane ya ce kaza ake nufi, wane ya ce kaza ake nufi, kuma duk waɗannan maganganu guda uku ba wanda ya ci karo, kuma duk yaren ko larabcin ko ayan ko hadisin zai iya ɗauka ko, a wajen malamai duka fassaran ya shiga, duk ma'anan ya shigo. Inda kaga ba zai shiga ba shine a samu sabanin malamai amma kuma akwai cin karo. Wannan ya ce baƙi ne, wannan ya ce fari ne, to a nan gurin sai a ce a'a, to ba za a ce duka fassarar na iya ɗauka ba. Allah ya sa mun gane maganan. To amma idan ya zama saɓani ne na tanawu'i, wannan a fahimtar shi ya ce baƙi-baƙi ne, wannan ya ce baƙin ƙirin ne, wannan ya ce baƙi suɗuk ne, wannan ya ce baƙi wuluk ne, to in ka tashi ka ce baƙi dai ake nufi. Duk waɗancan maganganun da suka yi duk yayi daidai. Amma in wannan ya ce baƙi ne sai wannan ya ce ka fari ne, to a lokacin sai a ce saɓanin ba za su hau a ce duka za su ɗauka ba. To waɗannan fassarori da fahimtoci na malamai da muka ji guda bakwai, ai babu guda ɗaya da ya ci karo da ɗaya ko? To sai mu ce duk ladanai suna cikin wannan. Duk fassarar da muka kawo ka ɗaura ladanin ka kai. Mun gane ko? Ai da irin wannan hadisin ne na ce muku malamai sun tattauna wai tsakanin ladani ma da limami wanne fi falala. In tattauna wannan matsalan da ku. Mun gane maganan? Kai ga ma fahimta ɗaya, ashe takwas ne ma. Ita wacce wannan fahimtar na ije ta a ƙasa ne, sai yanzu na hango ta. Bari mu cike ta ya zama na takwas ɗin kawai. Waɗannan malaman su suke ganin an ce ma malalanai za su tashi da tsawon wuya ne saboda abin da ake nufi da tsawon wuya su ne za su fi kowa gaugawa, su ne farkon waɗanda za su yi sauri su yi gaggawa a buɗe musu gidan aljanna su shiga. Ma'ana da zaran an buɗe ƙofan gidan aljanna, to akwai 'yan shortcut way, 'yan bypass, wanda ba sai sun bi cincirundo ba, kawai za a ɗan ku bi ta nan, ku bi ta nan, okay, kuna zuwa ga ƙofan nan ku shiga. To akwai ladanai a ciki insha Allah, da kuma limamai. Eh mana, wani lokacin ai sai ka ɗan shigar da kuma mu. To ina ta karatu akan ladanai, ni kuma liman ne, kaga wani lokacin ai ni ma sai in ɗan shiga ciki, in ɗan raba limamai a ciki ko? Okay, hasada kake mana, la haula wala. Za mu zo mu ji faran liman, za ka ji, ai za ka ji namu. Wai a nan ɗin ma zan gaya maka za mu shiga kafin mu je can kuma. Can kuma namu ne, ba ku a ciki. Allah dai ya kai mu, Allah dai ya kai mu. Eh, Allah ya tsawaita mana rana ya kai mu ka gani. Za ka ji karatun. In ma baka je ba, mu dai za mu je insha Allah, kuma za mu karanta. Kai in ka tafi lahiran ka ji a can. Kullu man sami'a al-mu'adhdhin yashhadu lahu bil fadli min aduwwin aw sadiqin. Wannan shine fasali ko babi na biyar da malai buɗe a wannan littafi. Yayi matake mata take da dukkanin wanda ya ji ladani yayi kiran sallah, to a ranar tashin alkiyama zai je ma Allah yana mai shaidawa da daraja da falalan wannan ladanin, sawa'un masoyin ladanin ne ko maƙiyin shi, sai ya je gaban Allah ya nuna cewa wannan ladanin ya yi ladanci mai kyau kuma ya gasgata kuma ya faɗi kalmomin tauhidi. Rawal Bukhari an Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ata al-Ansari thumma al-Mazini an abihi annahu akhbarahu anna Aba Sa'id al-Khudri قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Malai ce rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, namban hadisi na 3296. An Abi Abdurrahman Ko na Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari thumma al-Mazini an abihi. Baban shi shine Abdurrahman bin Abi Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari. Akhbarahu, shi ya bashi labari, anna Aba Sa'id al-Khudri, cewa sahaban manzo Allah sallama Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri yana ɗaya daga cikin sigaru sahaba. Sunan shi Malik bin Sinan al-Khudri. Malik ibn Sinan al-Khudri. Qala lahu, wata rana shi wannan sahabin yake ce ma wannan ɗalibin nashi tabi'i din, Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sat al-Ansari, shi Abi Sa'id al-Khudri yake gaya mishi, yake ce mishi, inni araka tuhibbul ghanama wal badiya. Wallahi kai na lura mutum ne wanda yake son, yake da sha'awan kiwo, yake da sha'awan fita waje ya shiga daji yana kiwon tumaki ko awaki. To bari in baka wasiya. Fa idza kunta fi ghanamika, duk lokacin da ka waye gari kana cikin kiwonka na awakinka da tumakinka, aw badiyatika, ko ka fita wajen gari ka tafi kiwonka, sai lokacin sallah yayi, fa'adhanta bis sala. To farko in ka zo zaka kira sallanka, daga murya ka kira sallah. Mana duk lokacin da kake cikin kiwonka baka a gari, kana dauji, kana cikin daji, sai lokacin sallah yayi sai ka zo zaka yi sallah, to ka kira sallah. Abin da yake nufi kenan. Kuma in zaka kira sallan, farfa sautaka bin nida, ka ɗaga muryanka a lokacin da zaka kira sallah. Kaga ba kowa fa a dajin ba, amma ya ce lokacin sallah yayi in zaka yi sallah ka kira sallah, kuma in zaka kira sallah ka ɗaga murya. Misali kai yanzu kai kana fatauci ɓangaren Kusallo can birnin Gwaran nan, zaka je can. A ba za a ba ne? Wallahi kawai sai ka je can. In ka je ka zaka kira, zaka sallaci sallan azhar, ka ɗaga muryanka, ko kidnappers ne su ji ka, su ce ga wani ustaz nan. Eh, sai su zo sallah. Ta yi wakilan sun zo sallah kawai ai kunuti, ka roki Allah ya zama ya shiryatar da su, su ce gaba ɗaya sun shirya. A me wahala ne a wajen Allah? A ai malam kawai ka shiga cikin aiki. Wannan dai sai dai a ta cewa na'am na'am, ba wani ganewa za ku yi ba, ba wani ganewa za ku, tunda tun kafin gama ma magana an fara zanga-zanga akan ba zai yiwu ba. To kawai a dai bashi. Ma'ana ka kama hanya ka fita wani hanyar dauji daji, ko ka je gona, barakallahu fik, ka je gona ɓangaren Soba, yanzu bari in gyara maganan ko ɓangaren Soba haka, lokacin sallan azhar yayi, kai da 'ya'yanka da masu maka noma, to sai a tsaya lokacin sallah yayi, ai alola, a kwala kiran sallah. Mun gane magana? Ko da ba kowa ba, kai kadai ka kwala kiran sallah. Ka kama hanya daga nan Zaria zaka je Kano, sai ka tsaya dauji ko motan ka tsaya ko wani dalili cikin dalili, lokacin sallah zai yi, kawai malam ka daga murya a kwala kiran sallah. To shine ya ce fa'adhanta bis salati farfa sautaka bin nida, ka daga muryanka a lokacin kiran sallah. Barka ji dalili. Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun, saboda babu wanda zai ji ƙaran sautin mai kiran sallah, mutum ne ko aljan. Malam, akwai inda zaka je ba mutum da aljani? A ba shi. Ko nan da muke rayuwa ai da mutane da aljannu a ciki. To akwai anguwan aljannu. To in ka je can kaga jinnun sun shigo. Eh, wurin daji daji ai nan gurin anguwan aljannu ne. Saboda haka in ka je zaka kira sallah, ka kwala kiran sallah. Zaka samu aljannun su zo ku yi jami'i, amma ba za ka gane su ba. Kawai kai sallanka, amma suna nan za ku yi jami'i.
Amma in ka ji ka ce sami Allahu liman hamidahu ba kowa, ka ji an ce rabbana wa lakal hamdu, to kaga nan gurin kuma fa sai ka san yadda za ka yi. Sai ka san yadda za ka yi. Sai ka san yadda za ka yi. Dan wani zai iya maka wani haka cikin aljannan, kawai ka kwala kiran sallah, ka yi kama, ka fara sallanka, sai ka ɗauko sami Allahu liman hamida, sai ka jana rabbana wa lakal hamd. To a nan gurin kuma ba ma ga yadda za a yi sallan, zai ci gaba koko za a yi dama ne ko hagu? Allahu a'lam. Ni dai in dai ni ne zan ci gaba. Ban san kai ba, amma insha Allah fa zai rabu. A na hankali zai haɗu dai. Ai malam, sallan mutum biyu ya fi na sallar mutum ɗaya. Na uku ya fi. A'a, to su sallar mutane kawai aka turo ma? Ok, in gyara, ibadan mutum biyu ya fi na mutum ɗaya. A bauta ma Allah da jam'i ya fi a bauta ma Allah ba jam'i. Na dai gaya muku dai. Kaga in za ka iya, to sai ka ci gaba da sallanka, sai ka gane inda subhana rabbil azim da kake uku uku ne, ashe akwai wasu mahalattu su, sai ka ƙara zama biyar biyar, saboda su ma samu natsuwan duka su samu su yi nasu zikiroran. In kuma ka yi gaba, to su sai su cika, su ce ka bar su cika sallansu ba. A to liman ya tafi, sabi shi sai su tura ɗaya shi, to aka ɗan ƙarike mana. Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun, babu wanda zai ji tsawon ƙaran sautin mai kiran sallah, mutum ne ko aljani, wala shay'un. Manzo Allah ce koma menene, kaga shay'un ɗin nan to ya ɗauki komai da kowa, ya ɗauki komai da kowa. Kaga shay'un ya ɗauki duk wata dabba da take rayuwa a wajen nan, ya ɗauki duk wata tsirrai, ya ɗauki duk wani, hatta dutse, duk sun shiga, duk shay'un ne. Mun gane maganan? To kaga akwai inda zaka kira sallah ba mutane, ba aljanu, ba shay'un? Kaga ashe ba wani lokaci da mai kiran sallah zai kira sallah ba tare da ya samu masu shaida da jinjina gare shi ba. Manzo Allah ce fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawmal qiyamati, face sai wannan abin ya zo ya ba da shaida a gaban Allah, ya ba da shaida mai kiran sallan nan a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Za su ce ya Ubangiji, mun zo ba da shaidan bawanka wane ne, a lokacin da ya zo dajin gari kaza zai yi sallah, mun shaida ya kwala kiran sallah, ya gazgata ka, kuma ya gazgata ka a duniya, yanzu muna ba da shaidan ya gazgata ka hatta yanzu a gaban ka, a ba shi dama ya shiga gidan aljanna. Sai ya ce an baka dama shiga gidan aljanna. To shine illa shahida lahu yawmal qiyama. Qala Abu Sa'id al-Khudri ya ce sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan hadisin da ka ji na baka ya kai Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sat al-Ansari, ba ni na faɗa ba, na ji ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya gaya mana. Ana manzon Allah sallama, kaga wannan hadisin mauqufi ne, amma lahu hukumur raf'i, kuma an samu qarara marfu'in hadisi daga manzon Allah sallama. Wata rana yake gaya ma sahabi wannan sahabi wannan hadisin da cewa ni na ga kai ma kana sha'awan alganama wal badiya, in ka shiga ƙauyenka ko ka je inda kake kiwon ka, lokacin sallah yayi zaka kira sallah ka ɗaga muryanka, saboda babu wanda zai ji ƙaran sautin mai kiran sallah, mutum ne ko aljan ko ma me, face sai ranar tashin alkiyama ya zo yana ba da shaida a gaban Allah cewa Allah bawan kawa ne, ya shaida da cewa babu bauta mafi cancanta da gaskiya sai kai, ya kira sallah, ya yi sallan kuma ya gabatar da ibadan sallah. Mun gane maganan? To kaga wannan hadisin sai mu ce hadisi ne mawqufun lahu hukmun raf'i, ko mu ce wannan ruwayan da al-Imam Bukhari ko al-Malam ya kawo mana nan ya kawo mana mawqufiyan, amma kuma Shi da kanshi sahaban ga yanan ya rafa'inta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kaga in ya zama mai kiran sallah a daji yana da masu mishi shaida a gaban Allah a ranar tashin alkiyama, to ina ga ladananmu da suke kiran sallah a cikin garinmu? Mana tsakanin wanda zai je daji ya kira sallah da wanda zai kira a cikin gari, wa ake tunanin zai fi tara mabiya? Ai ba ma a magana cikin gari. Kaga wannan yana da kyau. Kuma idan a cikin garin ne, kaga wa zai fi, wani ladanin ne zai fi wanne tara masu shaida a gaban Allah a ranar tashin alkiyama? Eh, yawwa, mai ƙarfin murya. Eh, wanda yake da ƙarfin murya. Idan mutum na da bai da murya sai zama ya kira sallah iyakanta ƙofa, nan zai samu jama'an daga nan zuwa ƙofa. Amma aka samu wani mai karama ya samu ya kira har gwargwaje aka ji ƙarar kiran sallan, ya shiga. Eh, in aka samu wani mai kirama ya kira har cikin gidanmu, ina ji wani lokacin wannan speaker, to kaga har nan zai tattara, har mu ma maje. Amma fa bayan mu ma mun je an mana. Eh mana. To insha Allah ina ganin sai mu tsaya nan. Kamar nan gurin yayi wajen tsayawa ne, sai mu tashi a babi na shida idan Allah madaukin sarki ya raya mu. In Allah madaukin sarki ya raya mu sati mai zuwa, sai mu tashi a babi na shida insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya ganar da mu kuskuren, ya ba mu ikon gyara kuskuren, kuma ya shafa kuskuren a cikin ilimin mu da kuma zukatanku. Muna ƙara tawassuli da wannan zama da sauran zama mai da muke yi wajen ƙara ta'aziyya ga babban malaminmu kuma uba gare mu, Malam Bello, wanda aka fi sani da Malam Bello Amaru. Muna ƙara addu'a Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, ya mishi rahama. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله، واغسله اللهم بالماء والثلج والبرد، نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، ابدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وأزواجا خيرا من أزواجه، ادخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وعذاب جهنم. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له ذنوبه كله ودقه وجله وعلانيه وسره. اللهم اغفر له ذنوبه كله ودقه وجله وعلانيه وسره. اللهم اغفر له ذنوبه كله ودقه وجله وعلانيه وسره. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.